Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labarina. Inda ku ji cewa a na satin da za a gabatar a cikin wannan series mai dogon zango na Labarina, za a gabatar muku da cewa Raba Gardama ya fara shirye-shiryen dawowa da Sumayya a masarautar garin Gabas domin su ci gaba da zaman aurensu. Sai dai kash, wanda yake kawo matsala a cikin wannan komawa ta matar tasa ba kowa ba ce face mahaifiyar Sumayya, inda ta dage a lantakafur ba za ta koma gidan sarautar nan a ci gaba da wulaƙanta ta ba, sai dai ya yanke hukunci ya neman mata wani gidan can daban ta dinga zama. Sai dai ba a san a ina gizo yake saƙar ba. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labari Na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mu ɗora. Inda mahaifiyar Sumayya ta ɗora da cewa ita sam ba za ta bari ‘yarta ta koma wannan masarauta a ci gaba da wulaƙanta ta da ci mata zarafi ba, saboda ‘yarta ta fi mata komai yanzu a duniya. To shi ma dai Raba Gardaman tabbas ya yi tunanin wannan magana, amma ba abin da yake tunani face cewa duk waɗanda suke muzanta wa Sumayya an riga an kama su, asirinsu ya tonu kuma an ɗaure su. Yanzu dai ta daure ta ba 'yar ta haƙuri domin ta koma masarauta su ci gaba da zaman aurensu. To ita ma Sumayya tabbas tana so ta koma wannan masarauta domin ta ci gaba da zama da masoyin nata, su ci gaba da zama irin na soyayya, su raya sunnar annabinmu. Sai dai a Baba Rabe shi ma ya ji daɗi da wannan batu na yadda ya zo yake ba mahaifiyar Sumayyan haƙuri domin ta daure ta koma masarautar su ci gaba da zaman aurensu. Shi ma dai Baba Rabe ba abin da yake tunani face komawar Sumayya, saboda ba shi da wani amfani ta zauna a gida ita ba aure ba ba komai ba. To ita ma Nana Khadijatul Kubra, wato mahaifiya ga Raba Gardama, ta ji daɗi da wannan batu da Raba Gardama ya kawo mata na cewa zai je ya dawo da matarsa, domin ita take ƙarfafa mai gwiwa take cewa ya mai da matar tasa. To shi ma dai kun san gogen naku, wato Farasdo, baya so ya ga an ɓata wa Sumayya a rai ko kuma an ci mata zarafi. Inda har ya buƙaci su zauna su tattauna domin su ga ya za su magance wannan abu da yake faruwa da Sumayya. Inda suka tsara za su yi mitin gabaki ɗayansu da Raba Gardama, wato miji ga Sumayya. Su zauna su tattauna game da abubuwa muhimmai wanda zai ja a daina tsangwamarta a wannan masarauta. Sai dai ba su samu sun yi zama da Raba Gardaman ba, saboda har yanzu mahaifiyar Sumayya ba ta tabbatar da maganar da za ta sa Sumayyan ta koma gidan mijin nata ba na garin Gabas. To shi ma dai Baba Rabe haka ne a ransa kuma haka yake fata. Inda ya ɗaga hannu yana gode wa Allah ya ce in sha Allahu za ta koma gidan mijinta. Sai dai ita mahaifiyar Sumayya tana jin baƙin ciki sosai idan aka ce har za ta koma wannan masarauta, saboda irin wulaƙanci da baƙin ciki da kilishi ta cusa mata a cikin zuciyarta. Sai dai ba abin da take yi face addu'a da yaye mata wannan abin a cikin zuciya. Shi ma Baba Rabe shawarar da ya bata kenan da ta daina sa abu a ranta, ta ɗau komai ba komai ba ne ba, Allah ne ya ɗora wa Sumayya kuma ƙaddararta haka take bayan da za ta yi. To shi Baba Rabe me yake hangowa game da komawar Sumayyar? Saboda baya so ya ji an ce wani abu ya sake faruwa tsakaninta da ita da mijin nata. To har yanzu dai akwai cece-kuce na cewar Sumayya tana da ciki ko kuma ba ta da shi. Sabida tabbatuwa hakan ne ya sa mahaifiyar Sumayya take tambayar ‘yar tata, wato tana da juna biyu ne ko kuma ba ta da shi, saboda kar ‘yar tata ta zauna a gidan nata kuma ba tare da an je an yi gwaji na cewa tana da juna biyu ko ba ta da shi ba. Saboda in dai tana da juna biyu to tabbas za ta haƙura ta bar ta ta koma wannan masarauta don ta je ta raya ɗan cikin nata har ta samu ta haife shi. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartar ka cikin wannan tasha tamu ta Sharhin Labari Na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Kuma muna so ku ajiye mana a comment section domin jin ra'ayoyinku. Shin kuna son Sumayyan ta koma wannan masarauta ta garin Gabas ko kuma a'a?